Pro TV don ingantattun labarai. Sinana wato Dimbadis zai ɗora daga inda Naziru Sarkin Waƙa ya tsaya. Mansura Isa ta ja kunnen masu tsokanar Fati Slow Motion. A yau ne wannan tsohon actor ɗin nan Ibrahim Sinana, wanda aka fi sani da Dimbadis, ya wallafa wani faifan bidiyon sa a yayin da yake bayyana cewa shin sulhun da aka yi tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da ilahirin mutanen Kannywood shi kenan an gama, ba abin da za a iya yi, ma'ana babu wani gyara da za a kawo akan maganar da Mama Tambaya ta yi na biyan 2,000 da wasu furodusoshin suke yi. Ya ce ba sulhu kawai ya kamata a yi ba, ya kamata a ce an gyara matsalar. Duk da haka ya ci gaba da bayyanawa cewa ita kanta Mama Tambaya ya kamata a yi mata kyauta da wannan kyakkyawan jihadi da kuma nuni da ta yi na wannan matsalar da take damun 'yan fina-finai, wanda ba ma ita kaɗai abin yake damu ba. Idan aka yi zurfafa bincike za a ga masu matsala irin nata, wato ƙananan aktoci suna nan da yawa a cikin duniyar Kannywood. Su ne masu kafi yawa, kuma ana amfani da su ana samun kuɗi, amma kuma ba a yi musu biya mai kyau. Ya kamata a yi Mama Tambaya kyauta a bisa shi nunin shawarar da yake bayarwa. Ya ƙara da cewa inda Naziru Sarkin Waƙa ya tsaya, to fa shi zai ɗora daga nan, saboda shi yanzu ya gane cewa fim baya yi masa abubuwan da ya kamata ya masa, ya koma gidan solo. A gidan solo ne ke cin abinci kuma yake samun rufin asirinsa. A yayin da a gefe guda kuma wannan tsohuwar jarumar wato Mansura Isa ta ja kunnen masu tsokanar Fati Slow, suna ɗora faifan bidiyon ta a social media, suna tsokanar ta ina nasu kasan, kuma sannan suna yi mata ɗan kira. Har ma ta ƙara da amsawa masu cewa ina nasu kasancewa ai kuɗin ya ƙare. Masu sauraro, kar ku manta kuna sauraron wannan shiri mai albarka, wato shirin Nishaɗi Mahaɗi, wanda wannan tasha mai albarka wadda tashar Kannywood Pro TV take kawo muku kai tsaye. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanku na farko wannan tasha, ku danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa, yadda idan mun kawo sabon program za ku sani kai tsaye. Salam.